Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa qala ta'ala: wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr. Qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Da taimakon Allah mun wayi gari Litinin 16 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446 cikin taimakon Allah, wanda ya yi daidai da 18 ga watan 11 shekara ta 2024. A yau kamar yana cikin manzila ta haƙa'a. Lokutan kamar da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 6:26 na safe zuwa ƙarfe 7:23, sai ƙarfe 1:10 na rana zuwa ƙarfe 2:08, sai kuma ƙarfe 8:03 na dare zuwa ƙarfe 9:05, sai ƙarfe 3:19 na tsakar dare kenan zuwa ƙarfe 4:21 cikin taimakon Allah. A ɗaya daga cikin waɗannan lokutan masana ilimin hisabi sun fitar da sallah raka'a biyu bayan Fatiha za a karanta huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim a madadin sura. Bayan sallama ayi wa Annabi salati, ayi istighfari daidai gwargwado, sai a karanta ya huwa guda 11, ya hadi guda 20, a roƙi Allah, a nemi taimakon Allah wajen neman dacewa da kuma samun nasara a cikin duka al'amura. Allah subhanahu wa ta'ala duka zai biya buƙata. Sa'o'in shams da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 10:17 na safe zuwa 11:14, sai ƙarfe 5:01 na yamma zuwa ƙarfe 5:59, sai kuma ƙarfe 12:12 na dare zuwa ƙarfe 1:14. A ɗaya daga cikin waɗannan lokutan masana ilimin hisabi sun fitar da wuridin ya hafizu 998, sai a karanta wa yuhiqqullahu al-haqqa bi kalimatihi walau karihal mujrimun guda 66 domin neman kuɓuta daga cikin duka damuwa da warwarewa duka wani abu da ya zama mara daɗi a cikin lamarinka. Muna roƙon Allah da ya taimaki al'ummar manzon Allah. Duka wanda yake cikin hali na damuwa da ƙunci, muna roƙon Allah ya fitar da shi. Muna sake neman taimakon Allah, duka wanda ba shi da jari, wanda ba shi da gida, wanda ba shi da mu'amala da zai samu rayuwa, duka Allah ya ba su. Waɗanda kuma suke da ita, Allah Ubangiji ya riƙa musu. Ma'aikata, Allah ya musu albarka, ya sanya musu tausayi, ya sanya musu dacewa a cikin duka lamura baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya shiri shugabanninmu, ya ba mu shugabanni na gari, ya zaunar da ƙasarmu da ƙasashen musulmi lafiya saboda alfarmar shugaba. Abu da muka yi daidai, Allah ya kai ladan hadiyya ga shugaba. Abin da muka yi kuskure, muna neman taimakon Allah ya gafarta mana. Daga ɗalibin Ma'ul Ainaini Zubairu Kasim da ke garin Kano, ƙarƙashin jagorancin gidan Falaki.